Alaikum masu kallon da saurare, barkamu da kasancewa tare ku a labaran PMB wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kan su. Kotu ta soke umarnin sammacin kama Kabiru Turaki na jam'iyyar PDP. EFCC ta kafe sai an sake sauraron shari'ar Sule Lamido a gaban alƙali da ta fara shari'ar. Ministoci uku sun yi murabus don tsayawa takara a jihohinsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana nazarin yiwuwar janye Amurka daga ƙungiyar tsaro ta NATO. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ƙasarsa ba ta shiga yaƙi da ƙasar Iran ba. Manchester City ta shiga gaban Manchester United a yunƙurin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Nottingham Forest Elliot Anderson. Real Madrid za ta duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Argentina Enzo. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta soke umarnin sammaci na kama shugaban tsagen jam'iyyar PDP Kabiru Aminu Turaki wanda ta bayar a ranar 26 ga watan Maris na 2026. Mai shari'a Peter Kekemeke mai ya soke sammacin a yau Laraba bayan lauyan Turaki Chris Uche San ya gabatar da buƙatar baki a gaban kotun sakamakon bayyanar wanda ake ƙara a zaman kotun. Da aka fara sauraron ƙarar, Uche ya nemi afuwar kotu bisa rashin halartar zamansa a gabata. Yana mai bayyana cewa yana wajen ƙasar lokacin kuma ya dawo ne a safiyar yau Laraba kafin ya wuce kai tsaye zuwa zaman kotun. Haka kuma ya nemi afuwa a madadin Turaki, yana mai cewa shi babban lauya ne SAN kuma mutum ne mai girmama kotu. Ya ƙara da cewa rashin halartar Turaki a zaman da ya gabata ba da gangan ba ne kuma bai taɓa nufin raina kotu ba. A nasa ɓangaren, lauyan masu gabatar da ƙara Usman Rabi'u ya bayyana cewa ba su da wata adawa da buƙatar da aka gabatar. Ya ce manufar bayar da sammacin kama Turaki ita ce tabbatar da ya gurfana a gaban kotun, wanda kuma hakan ya cika da zarar ya halatta. A hukuncin da ya yanke, mai shari'a Kekemeke ya lura da cewa Turaki ya bayyana a gaban kotun da kansa kafin ya aiwatar da sammacin kama shi. Don haka kotun ta yanke shawarar yafe wanda ake ƙara tare da soke sammacin kama shi da aka yi a baya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta jaddada matsayinta na cewa dole ne a ci gaba da sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido tare da 'ya'yansa da sauran waɗanda ake tuhuma a gaban alƙali da ta fara shari'ar, mai shari'a Ijeoma Ojukwu. Lauyan EFCC Chile Okoromasan ya bayyana hakan a yau Laraba a gaban mai shari'a Pete Litu na babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ya ce har yanzu hukumar na jiran martanin babban alƙalin kotun tarayya Justice John Tsoho kan buƙatar da suka gabatar. Okoroma ya yi wannan bayanin ne jim kaɗan bayan da aka kira ƙarar domin sake gurfanar da waɗanda ake tuhumar. Ya ce hukumar EFCC ta gabatar da tayi daidai na umarnin da kotun ƙoli ta bayar. A cewar sa, a zaman da ya gabata sun sanar da kotu cewa su rubuta babban alƙaliyar kotun tarayya wasiƙa suna neman a baiwa mai shari'a Ojukwu izini na musamman domin ta kammala shari'ar, duk da cewa har yanzu tana aiki a reshen kotu da ke jihar Cross River. Ya ƙara da cewa tunda masu gabatar da ƙara sun riga sun gabatar da shaidu aƙalla 17, akwai buƙatar tsohuwar alƙaliyar da ta fara shari'ar ta ci gaba da sauraron shari'ar. Daga nan sai ya roƙi kotu da ta ɗage zaman domin jiran sahihan martani daga ofishin babban alƙalin kotun tarayya. A nasa ɓangaren, lauyan waɗanda ake ƙara Joe Agisan bai nuna adawa da buƙatar EFCC ba. Mai shari'a Lifu ya amince da buƙatar, inda ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 30 ga watan Afrilu domin sake gurfanar da waɗanda ake tuhuma ko kuma ɗaukar wasu matakai na shari'a. Babbar kotun tarayya da ke Kaduna ba ta yanke hukunci kan buƙatar beli na tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ba da ya gabatar, inda ta ce za ta sanar da matsayinta a ranar 14 ga watan Afrilu. Wannan na zuwa ne bayan da kotun ta saurari hujjoji daga ɓangarorin masu kare El-Rufa'i da kuma ɓangaren masu ƙara, inda kowane ɓangare ya gabatar da dalilinsa ko ya dace a bayar da beli ko akasin haka. Bayan kammala sauraron, alƙalin ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙarin nazari kan bayanan da aka gabatar kafin yanke hukunci na ƙarshe. Abin da ya ja hankalin masu lura da al'amuran siyasa shine yadda ranar da aka sanya domin yanke hukuncin ta zo daidai da lokacin babban taron jam'iyyar ADC na ƙasa. Haka kuma kotun ta shirya ci gaba da sauraron ƙara tsakanin El-Rufa'i da gwamnatin tarayya a ranar 23 ga watan Afrilu. A makon da ya gabata ne hukumar ICPC ta gudanar da El-Rufa'i a gaban kotu na mai shari'a Rilwan M. Aikawa kan tuhume-tuhume 10 da suka haɗa da zargin karkatar da kadarorin gwamnati da kuma halasta kuɗaɗen haram. Wata kotun majistare da ke da zamanta a North Span a ƙaramar hukumar Fagge ta jihar Kano ta bayar da umarnin tsare wasu mutum uku da ake zargi da satar gwalagwalai, kuɗi da kuma wayar hannu na matar sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Suleiman Yakubu Kulkulɗe, Idris Musa da Abdullahi Usaini, inda aka tuhume su da laifuka uku da suka haɗa da haɗa baki wajen aikata laifi, Sata da kuma karɓar kayan sata. Mai gabatar da ƙara, Barista Abubakar Ibrahim, ya bayyana wa kotun cewa Suleiman Yakubu, wanda direba ne ga matar sarkin, ya shiga ɗakin ta ba tare da izini ba tare da sace kayan ado da darajar su ta kai kimanin naira miliyan 60. A cewar kotun, Suleiman ya amsa laifinsa yayin da sauran mutum biyu suka musanta zargin da ake musu. Ɗaya wanda ake tuhuma, Barista Ayya Abdullahi, ya roƙi kotu da ta bayar da belin su. A hukuncin sa, alƙalin kotun Halilu Abdulrahman ya amince da bayar da belin waɗanda ake zargin bisa sharaɗin cewa kowanne su zai kawo wanda zai tsaya masa, wanda dole ne ya kasance uba ko ɗan uwa kuma ma'aikacin gwamnati wanda ke a matsayi na 15, tare da biyan naira miliyan 10 ga kowannen su. Yanzu yanzu ministoci uku ne suka yi murabus bayan da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne bayar ga masu sha'awar takara a ƙasar da su ajiye muƙamansu na gwamnati kafin 31 ga watan Maris, wa'adin da ya ƙare a ranar Talata. Sai da har yanzu akwai wasu ministoci da aka yi tsammanin za su ajiye muƙamin nasu, amma ba a ga sun yi hakan ba, duk da cewa an ga alamun suna da sha'awar takara a zaɓukan 2027. Baya ga ministoci, akwai kuma wasu mashahurai masu riƙe da muƙaman siyasa da suka yi murabus da gwamnatin Tinubu gabanin cikar wa'adin na ranar Talata. Gwamnatin jihar Plateau ta sassauta dokar hana zirga-zirga da aka sanya a unguwar Kuba ta Jos ta Arewa bayan harin ranar 29 ga watan Maris da ya kashe aƙalla mutum 27. An fara sassautawar ne daga ranar 1 ga watan Afrilu, inda ake ba da damar zirga-zirga daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 3 na yamma a kowace rana. An yi kira ga mazauna unguwar da su yi amfani da wannan dama wajen samun kwanciyar hankali da kuma kare matsalar tashe-tashen hankula. Gwamnatin jihar ta ce jami'an tsaro za su ci gaba da gudanar da sa ido da sintiri don tabbatar da zaman lafiya, hana ɓarkewar tashin hankali. Da farko dai gwamnatin ta sanar da sanya doka hana zirga-zirga na sa'o'i 48 bayan harin da 'yan bindiga suka kai a unguwar ta Rukuba. Sai dai mazauna unguwar cikin fushi sun karya dokar hana zirga-zirga, inda suka fita kan tituna don zanga-zangar nuna rashin jin daɗi da kuma neman gwamnati ta ɗauki mataki kan tashin hankalin da jihar ke fuskanta. Jihar Filato, wadda ke arewa maso tsakiyar Najeriya, na fama da matsalolin tashe-tashen hankula. Kamfanin mai na Najeriya NNPC zai bayar da ɗanyen mai cikin jirage ruwa bakwai a watan Mayu ga matatan mai ta Dangote, maimakon jirage biyar da ake baiwa matatar a watannin da suka gabata, kamar yadda majiyoyi da ɓangarorin biyun suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Farashin mai a Najeriya ya kai mataki da bai taɓa kaiwa ba a tarihi, kuma matatan mai ta Dangote ta bayyana a baya cewa tana iya samun ɗanyen mai cikin jiragen ruwa biyar kawai a wata, lamarin da ya sa wato lamarin da ya ƙasa sosai idan aka kwatanta da 13 zuwa 15 da take da buƙata, abin da ke tilasta mata shigo da sauran man a kan farashin da ake samu bisa yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya. Shugabannin jam'iyyar ADC da ɗumbin magoya baya, musamman daga ƙungiyar Kwankwasiyya, sun halarci taron sauya sheƙa da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP kuma wato kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya koma jam'iyyar ADC. Tsohon ministan tsaro na Najeriya ya yi rajista a jam'iyyar ADC kuma ya karɓi katin shaidar zama ɗan jam'iyyar a gidansa. Ya kuma sanar da sauya sheƙarsa a hukumance a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. "Sabuwar asubahi, mu ne ADC," in ji tsohon gwamna a ranar Litinin. Daga cikin manyan mutane da suka hallara domin shaida shigarsa jam'iyyar ADC akwai shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa David Mark, sakataren jam'iyyar na ƙasa kuma tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola, da kuma tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi. Sauran sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal, tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da sauran jigajigan 'yan siyasa na jam'iyyar ADC. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince, wato ya nemi amincewar majalisar dattawa domin karɓar sabbin rance na waje da suka kai dala biliyan 6 domin tallafawa ayyukan gine-gine da biyan basussuka da kuma gyaran tashoshin jiragen ruwa. A cikin wata wasiƙa da aka aike wa shugaban majalisar Godswill Akpabio, wanda aka karanta a jawabin majalisar a jiya Talata, shugaban ya nemi amincewa da rancen dala biliyan 5 daga First Abu Dhabi Bank. Idan aka amince, jimillar bashin gwamnatin Najeriya ta tashi daga dala biliyan 110.3 zuwa dala biliyan 115.3. Tinubu ya roƙi majalisar dattawa da ta yi gaggawar amincewa, yana mai cewa za a jingina rancen da takardun kuɗi na naira a matsayin kariya. Wata wasiƙa ta daban, shugaban ya nemi amincewa da ƙara rancen dala biliyan 1 domin gyaran Lagos Port Complex da kuma tashar jiragen ruwa ta Tin Can Island Port. A cewar sa, an shirya wannan rancen ne ta hannun Citibank London tare da goyon bayan UK Export Finance domin zamanantarwa da inganta manyan tashoshin jiragen ruwa biyu da yadda za a ƙara inganci, tsaro da kuma yadda suke aiki gaba ɗaya. Ya bayyana cewa gyaran zai magance matsalolin gine-gine da suka daɗe suna addabar tashoshin, ya kuma daidaita ayyuka da ƙa'idojin duniya tare da tallafawa bunƙasar tattalin arzikin Najeriya. Wani hari da 'yan bindiga suka kai ya tarwatsa wani wajen wani ɗaurin aure a ƙauyen Kahir da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna, inda ya kashe akalla mutane 13 tare da garkuwa da wasu da dama. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da aukuwar lamarin da ya jikkata wasu mutane, tana mai cewa tana kan tattara bayanai game da harin har da adadin waɗanda abin ya shafa. Wani shugaban al'umma mai suna Musa Adamu ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:47 da safiyar ranar Lahadi. Ya ce maharan, waɗanda suka je da yawa ɗauke da muggan makamai, su afkawa wurin, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi ga baƙin cikin ɗakin taron. Wasu daga cikin waɗanda suka halarci bikin sun ji rauni daga harbin bindigan, a kuma garzaya da wasu asibitin gwamnati da ke Garko, yayin da wasu aka tura su asibitoci da ke Kaduna bisa raunukan da suka samu. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigan sun shafe kusan sa'a ɗaya suna aikata wato aika-aika ba tare da fuskantar wata matsala ba. Rahotanni sun ce wato sun saci kayayyakin abinci da kayayyakin masarufi a shagunan da ke kusa tare da ɗaukar magunguna daga wani kantin magani. Tuni dai aka fara neman maharan domin kama su da kuma hukunta su, ji hukumar 'yan sanda. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takara a jam'iyyar PRP a jihar Kano a zaɓukan 2027, Honorable Salihu Tanko Yakasai, ya zargi shugaba Bola Tinubu da yunƙurin amfani da dabarun siyasa wajen mayar da jihar Kano jiha mai jam'iyya ɗaya, yana mai cewa wannan tunani ne mai kuskure. Yakasai, wanda shine tsohon mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a ɓangaren yaɗa labarai, ya ajiye muƙaminsa tare da ficewa daga jam'iyyar APC, inda ya sanar da shiga jam'iyyar ADC sakamakon rashin gamsuwa da yadda ake tafiyar da mulki a kamar yadda ya sanar. An tabbatar da mutuwar mutane uku yayin taron ƙasa na jam'iyyar APC da aka kammala kwanan nan a Abuja. Mamatan sun haɗa da Hadiza Sabo Wara, kansila mai wakiltar mazaɓar Wara, da Sabi Alheri, kansila mai wakiltar mazaɓar Birnin Yawuri a ƙaramar hukumar Ngaski da ke jihar Kebbi. Na ukun shine Abubakar Sadiq, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Idris Kauran Kandu. A cewar wata sanarwa da ta fito daga wato mai taimakawa gwamnan harkokin yaɗa labarai Yahaya Sarki, ya ce mutane ukun sun mutu ne a yayin da wata mota ta buge su a lokacin da suke ƙoƙarin tsallake titi. Lamarin da ya faru bayan motar su ta tsaya akan hanya yayin da suke kan hanyar su ta zuwa Abuja domin halartar taron jam'iyyar APC. Yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana nazarin yiwuwar janye Amurka daga ƙungiyar tsaro ta NATO, kamar yadda ya bayyana a wata hira da ya da jaridar The Telegraph. Jaridar ta rawaito Trump na bayyana ƙungiyar a matsayin kyanwar lami, yana mai cewa ba ta da wani ƙarfi kamar yadda ake tsammani. Haka kuma ya yi iƙirarin cewa Birtaniya ba ta da sojojin ruwa masu ƙarfi. Da aka tambaye shi ko zai sake duba matsayin Amurka kan kasancewa cikin NATO bayan rikicin Gabas ta Tsakiya, Trump ya ce, "Eh, zan iya cewa ya wuce ma a sake tunani." Ya ƙara da cewa, "Ban taɓa yarda da NATO ba, na daɗe da sanin cewa ƙungiyar ba ta da ƙarfi, kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ma ya san haka." Trump ya kuma soki Birtaniya, yana mai cewa, "Ba ku da rundunar ruwa mai ƙarfi, kun tsufa, kuna da jirage da ba sa aiki yadda ya kamata," yana nuni da halin da rundunar sojin ruwan ƙasar ke ciki. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ƙasarsa ba ta shiga yaƙi da ƙasar ke da Iran ba, duk da matsin lambar da yake fuskanta daga Amurka. Da yake magana a wajen taron manema labarai a yau Laraba, Starmer ya bayyana cewa akwai matsin lamba mai yawa a kansa domin ya sauya matsayinsa kan shiga yaƙin, amma ya jaddada cewa ba zai canza matsayinsa ba. Ya ƙara da cewa a matsayinsa na Prime Minister zai ci gaba da yanke shawara ne bisa muradun Birtaniya. Lokacin da aka tambaye shi ko yana ƙara kusantar Turai sakamakon dangantaka da ta tsami da Trump, Starmer ya ce ba zai zaɓi tsakanin Amurka da Turai ba. Ya ce yana da muhimmanci a gare mu ci gaba da samun kyakkyawar alaƙa da Amurka da kuma Turai baki ɗaya. A nasa ɓangaren, Trump ya shaida wa jaridar The Telegraph cewa yana duba yiwuwar ficewar Amurka daga ƙungiyar tsaro ta NATO. Rahotanni daga hukumar Isra'ila sun ce wani hari da Iran ta kai da makami mai linzami a Tel Aviv ya jikkata mutane 14. Ba a sami rahoton cewa harin ya lalata wurare ba, amma hukumomin agajin gaggawa na Isra'ila sun ce mutum 14 sun jikkata sakamakon harin. Da safiyar yau Laraba an yi kira ga mazauna wasu yankuna a tsakiyar Isra'ila, ciki da Tel Aviv Su nemi mafaka. Hukumomin Isra'ila sun ce mutane 19 sun mutu tun farkon rikicin, mafi yawansu sakamakon ƙananan ɓirɓishin makamai masu linzami. Rahotanni sun ce an sake wa Iran ruwan bama-bamai, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala abin da ta kira wasu jerin hare-hare ta sama kan wurare da ta ce na gwamnati ne. A cikin daren, rundunar sojin Amurka ta fitar da wani bidiyo da ke nuna sojojinta na jefa abin da ta kira bama-bamai a wato na yankan shakku a wurare da ta ce sojoji ne ke ƙarƙashin ƙasa. Kamar yadda ta saba, ita ma Iran ta bi wato bata sarara ba a martanin da take kaiwa, inda jami'ai a Kuwait suka ce wuta ta tashi a babban filin jirgin sama na ƙasar sakamakon wasu bama-bamai da aka harba mata. A Bahrain ma Iran ɗin ta kai hare-hare cikin dare inda gobara ta tashi. Haka kuma hukumar jami'an tsaro na teku ta Birtaniya ta ce wani makami mai linzami ya faɗa kan wani jirgin ruwa na dakomai a gaɓar tekun Qatar. Ma'aikatar tsaron Qatar ta sanar da cewa Iran ta kai mata hari da makami mai linzami kan matatun mai ta ƙasar ta a yau Laraba. Iran ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami guda uku, amma Qatar ta ce ta kakkaɓo biyu daga ciki, inda na ukun ya auka kan tankan mai ta wato ta Aqua One, sai dai ba a samu asarar rai a harin ba. Hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta Birtaniya da kuma hukumar kula da matashi wato makamashi ta Qatar sun ce harin ya lalata jirgin da ke cikin teku a arewacin Ras Laffan. Matatar iskar gas mafi girma a duniya tana yankin Ras Laffan ne a ƙasar Qatar, amma an rufe ta saboda hare-haren da ƙasar ke fuskanta. Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna cewa yana son ya rage yawan hare-haren da ke kawai Iran, yana yi alƙawarin cewa yaƙin zai zo ƙarshe cikin makonni 2 ko 3 masu zuwa. Ya ce Iran tana da sabbin shugabanni waɗanda suka fi sauƙin samu, ba masu tsatsauran ra'ayi ba, kuma waɗanda suka fi magabatansu hankali. Ya ce Amurka ta cimma burinta duk da cewa bata iya ƙwace mashigar Hormuz ba daga hannun Iran. Akwai yiwuwar ci gaba da ƙarancin mai, farashin ɗanyen mai ya ƙara tashi a yau Laraba. To amma kuma Trump ya ce nan gaba kaɗan farashin zai sauka. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Manchester City ta shiga gaban Manchester United a yunkurin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Nottingham Forest Elliot Anderson kafin fara buga gasar cin kofin duniya. Manchester United ta samu ƙarfin gwiwa na ɗauko ɗan wasan tsakiyar Italiya Sandro Tonali, yayin da Newcastle ta buɗe ƙofar siyar da 'yan wasanta. Liverpool na son sayan ɗan wasan Portugal da Jamus Francisco Conceição a matsayin wanda zai maye gurbin Mohamed Salah. Manchester United na cikin ƙungiyoyi da ke son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Brazil João Gomes da zai iya kasancewa a kasuwa kan fam miliyan 39. Real Madrid za ta duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Argentina Enzo Fernandez ko ɗan wasan tsakiyar Ingila da ke taka leda a Crystal Palace Adam Wharton idan ta gaza sayan ɗan wasan tsakiyar Manchester City Rodri. Sai Real Madrid ta yi wa Manchester City ta yin fam miliyan 50 sannan za ta ji hankalin City ta sayan mata da Rodri. Juventus na ci gaba da sa ido kan ɗan wasan tsakiyar Manchester United da Uruguay Manuel Ugarte. Newcastle ta ƙarfafa aniyarta ta ci gaba da riƙe ɗan wasan tsakiyar Italiya Sandro Tonali a kakar wasannin bana sakamakon gazawar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Serie A. Shugaban Bayern Munich Uli Hoeneß na kafa-kafa kan yadda ƙungiyoyi da ke taka leda a gasar ƙwararru ta Saudiya ke neman ɗan wasan. Tun da muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai dai kafin mu karkare namu ga kalin labaran. Kotu ta soke umarnin sammacin kama Kabiru Turaki na PDP. EFCC ta kafe sai an sake sauraron shari'ar Sabi wato Sule Lamido a gaban alƙali da ta fara sauraron shari'ar. Ministoci uku sun yi murabus don tsayawa takara a jihohinsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana nazarin yiwuwar janye Amurka daga ƙungiyar tsaro ta NATO. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ƙasarsa ba ta shiga yaƙi da ƙasar Iran ba. Manchester City ta shiga gaban United a yunƙurin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Nottingham Forest Elliot Anderson. Real Madrid za ta duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Argentina wato Enzo. To don mu kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan yammaci, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.